To ai wannan mai sauƙi ne ke Zainab. Ai ciki da gaskiya, Bahaushe ya ce wuƙa ba ta huda shi. Idan zaman Mele Kyari a kamfanin NNPCL ya yi abin da ƙasa take buƙata, mukami ne mai girman gaske wanda ya dogara akan national interest. NNPC tana da audited account ɗin da an daɗe ba ya auditing ɗinsa. Akwai abin da suke cewa forensic audit. Shekara da shekaru ana kukan ba auditing na account ɗinsu ba, kuma kuɗaɗen da za a yi remitting su shigo cikin baitulmalin gwamnatin tarayya, kuɗin sun yi kaɗan. Saboda haka in ka riƙe mukami akan doron gaskiya da riƙon amana, ba na jin akwai tsoro da kake da shi wanda baka jin nauyin 'yan ƙasa su tambaye ka. Amma idan ba rami, me kawo rami? Maganar ni na yi gaskiya ban yi gaskiya ba, abu ne wanda tarihi zai nuna. Kuma idan aka ɗauko ƙididdigar gundarin financial statement na kamfanin mai na ƙasa tun daga lokacin da aka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu zuwa yanzu, a duk statement ɗin yana nan. An yi MDs, an MDs, an yi CEOs da yawa a kamfanin mai, dukkansu sun yi tenure ɗinsu. Kowanne a ɗauko tarihinsa a duba tun daga farko har ƙarshe, ya ya gudanar da ayyukansa. Kuɗaɗe da ake tunanin za a yi remitting su shiga cikin baitulmalin NNPC da ake kukan sun ɓace, a hannun wa suka ɓace? Ai ba ma Mele Kolo Kyari ba, duk wanda ya riƙe wannan kamfani, abu ne wanda ya kamata a ce an yi bincike an gano gaskiyar lamari. Amma ni na ganin ba sai ya fito yana cewa shi mai gaskiya ba ne, ba sai ya fito yana cewa shi bai yi laifi ba. Ai in babu rami, Bahaushe ya ce me kawo rami? Ya ƙyale gwamnati ta aiki a kanta. Kuma EFCC ɗin nan, akwai yadda mutane ba su gane operations na EFCC ba. EFCC ta fi ɗaukan mataki akan abin da ake kira petitions waɗanda suka je hannunta. Ko akwai wani laifi da ake tunanin mutum ya aikata, EFCC suna aiki ne da doro irin na koken da ake basu. Idan mutane ba su kai petitions ba, EFCC ba ta bincike. Amma yau idan kana da wani abu da ake kira incontrovertible evidence, wata hujja mai ƙarfin gaske, ka kai wa EFCC, EFCC ta probing, ta bincike, wanda ake tunanin ana zargin sa a kai shi kotu. Amma ni ina ganin wannan kaman wani fargajaji ne Mele Kolo Kyari yake, sai da aka fille mai kai wai shafa jikinsa wai la yake tuna. To me maganin shi? So ya ƙyale doka ta taking course, ya ƙyale laws na dokokin ƙasa su yi aikin su. Amma ka fito kana cewa kai baka tsoro, baka tsoro, wannan babu wani tunani. Ai dama shine nake cewa ai mai kaza aljihu, Bahaushe ya ce baya jimurin as. Ana as zaka riƙe aljihunka. Saboda haka duk wani abin da yake faɗa, ya bar dokar ƙasa ta aikinsa. Kuma duk wani mutum da ya riƙe mukami irin na Mele Kolo Kyari, ya ce maka wai yana da wata gaskiya 100%, abu ne mai wahalar gaske. Ai ko mai gadi kai NNPC, ai kai authority ne, balantana ka riƙe MD, chief executive. Saboda haka ya ƙyale mu 'yan ƙasa da masu fashin baki da masu kwarmato da mu 'yan jaridu, mu tsaya mu kalli menene stewardship ɗin Mele Kolo Kyari. Amma ba sai ya yabi kanshi ba Zainab, ya bari gaskiya ta yi halinta mana.